Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa ‘yan Arewa Pioneers. A halin yanzu na zo da wani bayani ne mai matuƙar muhimmanci akan wato KYC, Pi KYC. Mutanenmu har yanzu akwai waɗanda ba su fahimci me ake nufi da KYC da kuma manufar da ya sa Pi Network suke jinkiri wajen yin KYC ba. To wannan saƙon zai taimaka insha Allah, da Allah ya ƙoƙari a saurare shi kuma a yaɗa shi zuwa inda ya dace. Idan an ce KYC, ana nufin Know Your Customer, ma'ana a tantance mutum, musamman wanda ake son a yi harka da kuɗi da shi. Ana yin KYC saboda a daƙile 'yan damfara da kuma mazambata. Sannan don a san wanda ake mu'amalar kuɗi da shi wanda bai da alaƙa da ta'addanci bisa tsarin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan Pi Network suka kammala gina tsarin application ɗinsu na KYC, Pi KYC zai zama shi ne mafi girma da tasiri a duniya wanda zai wuce Yoti application, Yoti, YOTI, Yoti application wanda yanzu ya fi kowane tsarin KYC kyau, aminci da karɓuwa a ƙasashen duniya, musamman Turai. Za ku iya zuwa Google ku binciki ya tsarin Yoti application da kuma tasirinsa da karɓuwarsa yake a duniya. Manyan kamfanoni da ma'aikata a ƙasashen Turawa suna amfani da Yoti application wajen tantance mutanen da suke so su yi mu'amala ko aiki da su ko su ɗauke su aiki. Kwanaki na taɓa magana a kan Yoti application wanda Pi Network za su yi amfani da shi a matsayin third party wajen yin KYC. To amma a yanzu Pi Network tana son ta gina nata KYC application ɗin ne wanda zai karɓu a duk ƙasashen duniya, ba kamar Yoti wanda ba sa karɓar document na wasu ƙasashe ba sai international passport da kuma driving license kaɗai. Nan gaba manyan ma'aikatu da kamfanoni a ƙasashen duniya idan suna son su tantance ka, za su buƙaci Pi Network KYC kamar yadda suke karɓar Yoti application a yanzu. Idan kun fahimta, Pi Network zai zo da amfani guda biyu bayan harka da kuɗi, kuma zai kasance hanya da manyan ma'aikatu da kamfanoni da ƙasashe a duniya za su karɓi Pi KYC domin su tantance mutanen da suke son su yi mu'amala da kuɗi da su ko kuma aiki ko kuma sanin su. Hakan zai ƙara ɗaukaka Pi Network da farashinsa ya yi daraja sosai a duniya, 'yan uwa, insha Allah. Su a tsarin Pi suna son su yi tsarin KYC wanda ya dace da takardun kowace ƙasa a duniya ne, ba kamar Yoti ba. Don haka kun ga ba abu ne da za a yi shi cikin gaggawa a lokaci ƙanƙani ba, jama'a. Kuma suna son su yi tsarin da za su kiyaye sirrin mutane ne. Wato dole sai sun bi tsarin KYC, wato dole sai sun bi tsarin kiyaye sirri, wato privacy policy da kowace ƙasa a duniya, don kar su karya dokar wata ƙasa ta yadda ƙasar za ta iya kai su ƙara kotu ko kuma ta ci taron su kuɗi mai yawa. Don haka kun ga dole sai sun tsaya sun yi karatun ta nutsu, sun bi duk matakin da ya kamata su bi domin su ga sun kiyaye doka kuma sun yi abin ya tafi yadda ya dace. Don haka mu ci gaba da haƙuri akan wannan dogon zango da ake ja ba a sakar mana mu fara mass KYC ba. Mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da mining. Wallahi ina matuƙar tausayin wanda bai fahimci tsarin Pi Network ba da duk wanda baya mining. In dai ɗan arewa ne, wallahi ina jin tausayinsa. Saboda alheri ne mai girma ya tunkaro mu amma ba a gane ba. Har ana zagin mu, ana danganta mu ga mahaukata ko menene duk akan wannan abin. Saboda ba a fahimci menene ba. Don haka ku yi haƙuri a ci gaba da mining da Allah. A kiyaye lokaci, kar a bari ko da lokaci minti 1 ne ya wuce ba ka yi mining ba, wani asara ne a gare ka. Muna fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yi ƙoƙari a yaɗa wannan saƙon da Allah, duk inda aka san akwai wanda yake mining a isar masa da wannan saƙon. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.